Muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa.
Ƙwarai, dole dole.
Wallahi.
Ina ta bani.
Gani baba.
Maganar yaron nan da ya kawo a wancan aurenki, wannan haɗa ku da shi, haɗa ku da shi. To fa ya zama mijinki, za a ɗaura aure.
Taɓa. Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Eh.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gidan baba Alhaji zan koma. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Taɓa.
Gidan baba ƙauren maka za ki koma, ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba ƙauren maka. Ke ki fita ki ido na wallahi.
Wallahi tallahi baba ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa.
Ina kike? Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. In kiga an tantsama gini.
Shi kenan.
Eh, yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can, gidanku.
Eh.
Ki aika katti su rushe shi.
Karti su rushe mana gida.
A to ai A ginawa za a yi, sai su dawo nan.
Baban mai kwana a ina? Oh.
Su dawo nan.
Oh.
Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe. Inda
To shi kenan.
Inda makota ma su ma a hatsina su duk a rushe.
Baban su ya kwana a cikin
Ya ta kin ji dai?
Naji.
Yawwa, makota kuma shi ma a rushe, su rushe gidan duk a rushe. Ke ko ba ka so ki
Da ke da babanki duk sai na yi maganin ku da daɗe.
Salamu alaikum. Hajara. Yawwa, sani. Yawwa. Bacci kike ne? To, wannan yarinyar da yake gani. Yanzu yanzun nan aurenta ya mutu akan wani hargitsi da ya faru. Saboda haka ni kuma na ga bai kamata na batta ta koma gidan mahaifinta ba, domin in tana can zai kuma yi mata auren dole. Kina ji ko Hajara?
Ina jin ka.
Saboda haka na kawo ta za ta zauna a nan gidan. Idan ta zauna har Allah ya sa ta gama idda ta samu miji, sai ke aurenta, shikenan an wuce wurin.
A wani gidan?
Nan gidan mana.
A nan gidan? A nan gidan? Amma kai da kanka ka san bana cin naman kaza, bana cin naman akuya, bana cin naman sa. Duk wata nama inda dabba ta mace ne ban ci saboda ban son kishiya. Ka san da wannan ko? Ka ɗauko mace ka min cikin gida? A nan gidan? To ba zai yiwu ba.
To yanzu Hajara, wannan duk magana taki da kika yi, menene alaƙarta da zance na ko da maganar mu da magana da na zo da ita ta wannan yarinya?
Kaga ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya shiga jikina, ba zan karɓe ta ba. Ba ta da gidan uba ne? Ko ba ta da gidan uba? To ta koma gidan ubanta.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri, na ga kamar zan kawo maka tarzoma cikin gidanka, ka bar ni in koma gidan mahaifina.
Ki yi shiru na ce, ba da ke ake ba. Ina Hajara?
Ina jin ka.
Kin san babbar kamata a garin nan, ni ne mai garin garin nan. A ce na yi magana biyu, ban yi daidai ba. Abin da nake so da ke, zan nemi alfarma. Wannan yarinya tun daga yanda muka yi a fada kuma mutane suna ganin kimata. Zan sa a nemo mahaifinta, zai zo zai zauna mu yi magana a daddale in kafa shaidu a kanta. Lalle in ta koma gidan ba zai aura mata wanda ba ta so ba. Saboda haka daga yanzun nan da nake magana nake so ki bani dama har a nemo shi.
Ka ga dakata, na kasa fuskantar maganarka. Me kake nufi tukunna?
Daga yanzu ɗin nan zuwa la'asar sakaliya.
La'asar sakaliya?
Kwarai da gaske.
A yi me la'asar sakaliyar?
Sai in sa a nemo shi, domin yanzu ya fusata ya bar garin ma baya cikin garin. Duk inda yake sai a je a nemo shi ya zo mu zauna a yi magana a daddale a gaban jama'a ta koma gidansa. Lalle ba zai kuma yi mata abin da ya mata da ba.
Karfe nawa kenan?
To yanzu dai gashi ƙarfe 10:30 zuwa kaman awa 6 kenan da ɗan mintuna haka.
Kaga, ni fa ba wannan zancen nake maka ba, zancen wannan yar nake maka. Da bar gidan nan shine magana da nake maka akai.
Haba Hajara, kin taɓa jin an yi cika uku rigis an koma sai ka ce a garin Arna?
To, bari ka ji. Na baka awa nawa? Awa 6.
Awa 6 ka tabbatar ta fita min a cikin gida. Saboda bana ƙaunar.